HBC.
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 Ke gabatar muku da.
An gano rigakafin kamuwa da cutar coronavirus.
Billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, rigakafi dai an ce ya fi magani. Wannan cuta da ta addabi duniya ba ma wani nahiya ta duniya a keɓance ba, ma'ana ta addabi duniya bai ɗaya, ta zama kamar cuta ce ko annoba ta duniya baki ɗaya. Wannan cuta ita ake kira da coronavirus ko kuma COVID-19. To kafin a ji wannan rigakafin da masana suka gano, yana da kyau mu ji yanda irin haɗarin wannan cuta yake da yanda take yaɗuwa domin mutum ya nisanta kuma ya ƙoƙarin kare kansa da ita. Na farko dai wannan cuta an ce ta samo asali ne daga jikin dabbobi, musamman jemage. Wasu kuma sun ce daga jikin maciji da dai sauransu. Ko ma dai mene ne, cutar dai ga ta nan ta zo ta shiga cikin mutane kuma tana yaɗuwa cikin sauƙi. Tana yaɗuwa ta hanyar lumfashi, domin idan mai ita wanda ya kamu da wannan cutar ya yi tari ko atishawa, to wannan atishawar in dai har kana kusa da shi za ka iya kamuwa. Sannan in ya sa hannunsa ya tare wannan atishawar, to wannan cutar za ta maƙale a hannunsa ta yanda duk abin da ya taɓa wannan abin cutar za ta iya zama a jikinsa har tsawon awa 24, tsawon kwana 2 tana jiki. Shi ya sa wannan cutar take da saurin yaɗuwa musamman a kasuwanni, motoci na ababen hawa da dai sauransu. Daga cikin irin illar da take shi ne dandanan da ta kama mutum za ta raunana shi, ƙarshe ma har ta kai shi zuwa ga lahira, saboda har yanzu fafutukar da ake yi ba a samu maganinta ba, duk da dai China da America sun ce sun gano wani magani wanda zai iya magance ta ko kuma ya rage mata ƙarfi. Ta yanda China ma tuni sun fara amfani da wannan allura wadda take mai suna chloroquine, sun ce tana maganinta kuma suna amfani da ita. To amma dai ba su yanke cewar lallai maganinta ce ba, amma dai sun ce tana maganinta. Da annobar nan tata ta yi ƙarfi, daga wannan ƙasa sai ka ji an ce ta ɓulla can ƙasar, daga nan sai ka ji an ce ta ɓulla can. Daga an ce mutum ɗaya ne ya kamu sai ka ji ana wani ya ƙaru. Wasu ƙasar ka ji mutum 2,000 sun kamu, wasu mutum 3,000, wasu 400 da kaza. Cutar dai ta zama cuta ce ta duniya baki ɗaya, ba ta wata ƙasa baki ɗaya ba, ta wasu ƙasa guda ɗaya ba. Don haka ana ƙididdigar cewar yanzu a duniya ma waɗanda suka kamu da wannan cutar sun kai kimanin mutum 80,000 ko sama da haka. Don haka lallai wannan aba ce wacce ya kamata mu shiga taitayinmu, mu kula kuma mu yi ta addu'a Allah ya kare mu. Allah ya sa ta tsaya a inda take, kuma in ta tsaya su ma Allah ya ba su kariya, kuma Allah ya kawo mafita. Domin duk inda annoba take, musamman yadda wannan zamani ya zama, duniya ta zama kamar wani gari guda ɗaya. Duk inda wani gari ya kamu da matsala, to sai ka ga kamar zai shafi sassan duniyan baki ɗaya, musamman abin da ya shafi tattalin arziki. Yanzu ta dalilin wannan cutar da dama tattalin arziki na duniya ya yi ƙasa, kamar yadda masana suke faɗa. Don haka Allah ya kiyaye mu kuma Allah ya kare mu, da fatan za a yi amfani da wannan rigakafi da za a faɗa nan gaba. To mene ne rigakafin nata? Rigakafin ta abubuwa ne waɗanda muke amfani da shi, sai dai ka san kaico mutanenmu ba su cika yarda da abin da suke da shi ba, ba ka yarda da abu sai in ba ka da shi. In dai har za ka yarda da abin da kake da shi kuma ka gamsu, insha Allahu za ka samu waraka. Na farko dai daga cikin waɗannan rigakafin da za ka yi amfani da su wanda cutar ma ba za ta kama ka ba, insha Allahu da ikon Allah. Daman ita annoba nufi ne na Allah, kuma idan ta zo ko da ta shiga gari sai wanda Allah ya nufa za ta kama, za ta kama, kuma ko ta kama mutum ma sai kwanan mutum ya ƙare zai mutu.
To akwai abubuwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore mana, musamman mu nan Afirka, waɗanda da yawa su can ba su da shi, kuma yanayin jikinmu ma ba irin nasu ba ne. To ala ayyi halin dai, mai so ya rigakafin kamuwa da wannan, domin Hausawa sun ce rigakafi ya fi magani. Idan kai ƙoƙarin kare kanka kafin ta zo, saboda mun sani dai har yanzu ba a samu maganin da in ta kama mutum zai warke ba. Na farko akwai tafarnuwa, akwai garafuni, sannan akwai ƙwallon dabinon ajuwa. Ƙwallon dabinon ajuwa shi ma da ikon Allah zai yi maganinta. Ya ake yi? Shi dai ƙwallon dabinon ajuwa za a same shi, sai a soya shi, a ƙona shi, a daka shi, mutum ya dinga sha da safe da yamma, yana dai ɗan sha rabin cokali haka babba ko ƙaramin cokali na shayi. Insha Allahu inda wasu cututtukan ma waɗanda suka gagara, insha Allahu za ta ƙone, domin har kansa ma yana ƙonewa. Sai shi ma wannan garafuni, shi ma garinsa za a samu a dinga sha ko a ruwa ko a koko. Shi ma insha Allahu Allah zai sa wa wannan garkuwar jikinka ƙwari domin ta yi yaƙi da wannan cutar ko da ka kusanci mai ita. Sai na uku, tafarnuwa. Ta kuma tafarnuwa ci za ka dinga yi a kowane yanayi, domin masana sun gano cewar ita wannan cuta ta coronavirus a can zamanin baya, sama da shekaru ɗaruruwa, an taɓa yin ta, lokacin ma da babu kayan sadarwa yanda dandanan abin zai cika gari. Domin mu ma wannan zamanin da ba don da wannan hanyoyin sada zumunci ba da waɗannan tashoshi na watsa labarai, ai da da yawa ba a san da ita ba, har ta gama ci ta cinye, sai dai daga baya a ji labarin. To a wancan zamanin an taɓa yin cuta irin wannan, ko ita wannan cuta wacce ta sauka a wani gari, gabaki ɗaya mutanen garin suka mutu sai gida ɗaya. Da aka bincika sai aka gano suna yin amfani da tafarnuwa, wannan ne ya sa cutar ba ta shiga ba kuma ba ta halaka su ba. Sannan akwai wata profesa a ƙasar China wacce take kiran mutane da cewar wannan cuta fa har yanzu ba a gano kanta ba, ba a san ya za a magance ta ba. Don haka daga cikin abin da za ta gaya wa mutane shine su dinga yawan amfani da vitamin, ma'ana vitamin C, wanda zai ƙara wa garkuwar jikinsu ƙwari. Da dukkan wani abinci da aka san yana ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi da ƙwari, to shi ma wannan zai iya zama kamar wani rigakafi ko garkuwa ga ita wannan cuta ta COVID-19 ko coronavirus wacce ta yaɗu a duniya baki ɗaya. Haka mu ma sai mu ci gaba da amfani da tafarnuwa da sauran waɗannan abubuwan da kuma addu'a, koma ga Allah. Dan Allah ya yi abu zai same ka, duk dabararka ba za ka kauce masa ba. Amma dai ka yi rigakafin ya fi ka ce Allah zai kare ni, ka yi kuma sai Allah ya kare ka, domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ɗaure raƙuminka sannan kuma ka dogara da Allah, kada ka sake shi ya tafi ka ce Allah zai kiyaye maka shi. Da fatan Allah ya kiyaye mu daga wannan cuta, Allah ya kare mu kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ƙasashen musulmi, ya Ubangiji Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka ba su zaman lafiya, ka ba mu lafiya baki ɗaya. Da sassan duniya da suka kamu da irin waɗannan cutai, ya Ubangiji Allah ka dube mu, mun tuba laifin da muke yi ko da yaushe, ya Ubangiji Allah ka gafarta mu, kada ka kama mu da laifin da ba namu ba, ya Ubangiji Allah ka gafarta mana, ka yaye mana wannan cututtuka da suke addabar duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.